Muryarmu dangane da abin da ya faru a birnin Sokoto, wanda dukkan malamai na Musulunci kaf muryarsu ta haɗu akan abu ɗaya, cewa doka ko hukunci. Wannan fa dama ba matsala ce ta saɓani ba, ba wanda yake da saɓani. Kowa ya yarda doka ta mahukunta ce in akwai hukunci. In kaga wani yana ɗaukan doka a hannu kamar yadda yake faruwa a ƙasar nan, don ba masu addini ne kaɗai suke ɗaukan doka a hannu, ai 'yan siyasa ma suna ɗaukan doka a hannu saboda ba a musu adalci. Yanzu ƙa'idar cewa a kasa, a tsare, a raka, a jira, ɗaukan doka a hannu ne ko ba ɗaukan doka a hannu ba? Ɗaukan doka a hannu ce. To me ya jawo ta? Shine abin tambaya, me ya jawo ta? Ai kasawa da tsarewa da rakawa da jira aikin jami'an tsaro ne. Ko akwai wanda yake da ja akan wannan? Aikin su ne. To amma me yasa 'yan siyasa suka hau mimbarin su na siyasa su ce in aka je aka jefa ƙuri'ar, to a kasa, kuma a tsare, kuma a raka, kuma a jira? Me yasa suke faɗa? Saboda ba a musu adalci. To wannan shine asas. In za a yi adalci, za a zauna lafiya. In doka da oda za su yi aiki, za a zauna lafiya. In ba za a yi aiki da doka da oda ba, to komai sai ya mutse, komai sai ya rikice. Saboda haka abin da zai magance ɗaukan doka a hannu, kun san dai a ƙasar nan an samu laifuka irin waɗannan sun faru, amma an ka tambaya ina labarinsu, ya zama shafa labari shuni, ya wuce kamar ba a yi ba. To wannan shi ke hassala mutane. Saboda haka shi abin da zai magance wannan, maimako a yi ta wani kumfar baki ko ana zara ido na ƙarya, abin da ya kamata a yi shine a dawo da doka da oda. Tunda duka addinai sun yadda, ya tabbata addinin Kiristanci, mu dai a Najeriya ba mu san wani Yahudanci ba, Musulunci, Kiristanci, wayannan addinan duka a cikinsu abin da yake rubuce, wanda duk ya soki Annabi a kashe shi, shine abin da yake rubuce. To wannan a aiwatar da shi, wannan shi zai wato magance waɗannan rigingimu, shi zai magance waɗannan fitintunu. Mun yi magana akan waɗannan matasa da aka kama su. Ba wanda ya ce abin da suka yi daidai ne, amma abin da ake cewa an bi ta ɓarawo, to abu ta mabi sawu. Wannan kuma ba za mu daina faɗa ba, ba za mu daina faɗa ba. To saboda haka waɗannan matasa da aka kama su bisa wannan abin da ya faru, mu a wajenmu albadi'u azlam. Kuma wallahi ko akan firashul maut muke sai mun faɗi wannan, ko ga mu ga mutuwa, wallahi sai mun faɗi wannan. Wanda ya fara shine azzalimi mu a shari'ar Musulunci. Duk abin da ya faru, duk abin da ya biyo baya, shi zai yi take responsibility. Mun faɗi wannan, muna maimaitawa. Idan kai tsokana, to duk abin da ya faru a shari'a kai ne babban mai laifi. Wanda ya fara, albadi'u azlam, wanda ya fara shine azzalimi. To saboda haka mun sanar cewa waɗannan bayin Allah muna musu addu'a Allah ya kuɓutar da su, sannan kuma muna bin kadinsu. Kuma a satin nan, kamar yadda na yi bayani cewa lauyoyi a jihar Yobe, ba ma Potiskum kaɗai ba, in dai za su je don kare hakkin waɗannan, kamar yadda kuke ga ake yi wasu Nnamdi Kanu, za a yi shari'a su lauyoyi daga ko'ina su zo, wannan ɗin yana nuna yana da wasu masu bin kadinsa. Shi ne abin da wannan yake nunawa. Wannan dandazon nasu a gansu yana da amfaninsa, yana da kwarjininsa. Ka tambayi ma abauta shari'a. To saboda haka su ma wa'annan haka ya kamata a musu wannan gatar, kar a bar su haka kawai kamar ba su da kowa, ba su da gata. Muka ce za mu taimake su, kuma alhamdulillah a cikin satin da ya wuce aka samu ƙungiyar wani daga cikin ƙungiyar lauyoyi ya bugo min waya cewa to an fara samun lauyoyi daga nan ma wanda suke so za su je. Muka ce mu kuma wannan alkawarin da muka yi yana nan, ba zai tashi ba. Saboda haka an yi zaman farko, an karanto, an nemi beli, an ɗaga sai wata mai kamawa za a sake zama. Muna roƙon Allah.